Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya, DSS, ta bayyana cewa akwai wasu 'yan siyasa da ke shirin yin wata maƙarƙashiya da zumar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya tare da hana rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayu. Mai magana da yawun hukumar ta DSS, Dr. Peter Afunanya, shi ne ya bayyana hakan, yana mai cewa 'yan siyasar na nazari hanyoyi daban-daban na ganin sun cimma burinsu, ciki kuwa har da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya bayan da suka yi nasarar kitsawa kotu yanke hukuncin dakatar da rantsar da sabuwar gwamnatin ƙasar nan ta Bola Ahmed Tinubu. Afunanya ya ce waɗannan 'yan siyasa na duba yiwuwar ɗaukar nauyin wani gagarumin tashin hankali tare da zanga-zanga a manyan biranen Najeriya domin ganin an ayyana dokar ta ɓaci. Hukumar ta DSS ta bayyana ƙudurin 'yan siyasar a matsayin muguwar aniya ta ganin cewa an yi watsi da kundin tsarin mulkin ƙasa tare da yin zagon ƙasa ga dokokin ƙasar nan, baya ga jefa ta a cikin mummunan rikici. DSS ta ce wannan haramtaccen al'amari ba zai samu karɓuwa ba a tsarin demokuraɗiyya ga kuma 'yan Najeriya masu son zaman lafiya. Daga ƙarshe dai hukumar ta DSS ta gargaɗi waɗanda ke shirya maƙarƙashiyar daƙile demokuraɗiyya a ƙasar nan da su janye wannan shiri nasu. To dangane da wannan batu, kwamitocin yaƙin neman zaɓen jam'iyyun APC da PDP sun ƙalubalanci hukumar tsaro ta DSS da ta yi wa waɗanda suke kitsa maƙarƙashiya samar da gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar nan diran mikiya. A mabambantan ganawa da suka yi da wata jarida a ƙasar nan a ranar Laraba a Abuja, sun ce neman samar da gwamnatin riƙon ƙwarya abu ne da ya saɓa wa doka, saboda haka kamata ya yi a kama duk wanda yake da hannu a wannan lamari. Kwamitocin sun bayyana haka ne biyo bayan sanarwar da hukumar tsaro ta DSS ɗin ta fitar, wacce ke cewa wasu mutane na ƙulla manaƙisar samar da gwamnatin riƙon ƙwarya a Najeriya. Tun da fari hukumar ta DSS ta shaida wata sanarwa, wato ta faɗa cikin wata sanarwa da ta samu ta hannun kakakinta Dr. Peter Afunanya na cewa wasu 'yan siyasa na ƙoƙarin daƙile rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayu mai kamawa, wato ga watan Mayu mai zuwa. Dan takarar APC ne dai ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu da ƙuri'u 8,999,726, inda ya doke abokin hamayyarsa na PDP Atiku Abubakar, wanda ya samu ƙuri'u 6,984,520, da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour mai ƙuri'u 6,101,533. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewa miƙa mulki daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kasance a cikin kwanciyar hankali da lumana. Hakan dai na zuwa ne kamar yadda gwamnatin ta ce an kammala gyaran ofisoshi na shugaban ƙasa da mataimakinsa. Da yake jawabi ga manema labarai a Abuja, shugaban kwamitin miƙa mulki Boss Mustapha ya jaddada cewa ƙararrakin da ke gaban kotu game da zaɓen shugaban ƙasar ba zai hana gudanar da bikin miƙa mulkin ba. Boss Mustapha ya lura da cewa an ɗora wa ƙaramin kwamitin tsaro na alhakin tabbatar da cewa babu wanda ya yi wasarere da aikinsa. Ya ce dukkanin ƙararraki, ko an warware ko ba a warware ba, ba za su iya dakatar da aikin miƙa mulki ba. Shugaban ƙasa ba zai ƙara kwana guda a ofis ba. Kwamitin tsaron yana da alhakin tabbatar da cewa babu wani abin da ya faru wanda zai kawo cikas ga tsarin miƙa mulki, wato miƙa mulkin 'yan Najeriya mutane ne masu bin doka da oda. A wani ɓangaren na miƙa mulkin, Boss Mustapha ya kuma ce sanya sunayen wasu mutane guda huɗu da za su wakilci zababben shugaban ƙasar cikin tawagar gwamnatin tarayya a taron da Bankin Duniya ya shirya. Boss Mustapha ya kuma bayyana cewa zababben shugaban ƙasar ya zaɓi Wale Edun da gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu domin su kasance a cikin kwamitin miƙa mulkin. Yanzu kuma sai Kano, inda mataimakin gwamnan Kano kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC A zaɓen gwamnan jihar, Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wa zababben gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf addu'ar samun nasara a mulkinsa, tare da yi wa kansa da magoya bayan jam'iyyar APC fatan ɗaukar ƙaddara. Gawuna ya bayyana haka ne a cikin wani saƙon murya da aka naɗa, wanda mai taimaka masa akan hanyar yaɗa labarai Hassan Musa Fage ya aika wa kafar yaɗa labarai ta BBC. Matakin na zuwa ne jim kaɗan bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta baiwa Abba Gida Gida takardar shaidar cin zaɓen gwamna a ranar Laraba. A cikin saƙon, Nasiru Gawuna ya ce shi Abba wanda Allah ya baiwa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Ya ƙara da cewa mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Gawuna ya buƙaci magoya bayansa da su ƙara haƙuri tare da addu'ar ɗaukar ƙaddara a rashin nasarar da jam'iyyarsa ta yi a zaɓen gwamna na shekarar 2023. A ranar 20 ga watan Mayu ne INEC ta bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano bayan zaɓen da aka yi na ranar 18 ga watan Mayu. Tunanin kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutane biyar da suka ƙone kurmus a wani hatsarin mota akan babbar hanyar Bauchi zuwa Jos kusa da ƙauyen Fanshanu. Hukumar ta ce hatsarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Laraba bayan da wata mota ƙirar Toyota ta yi taho gama da Peugeot waɗanda duka ke ɗauke da fasinjoji cikinsu bayan da motar ta kubucewa ɗaya daga cikin direbobin. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa maza biyar da ke cikin motar duk sun mutu bayan da suka ƙone kurmus saboda kamawa da wuta da motocin suka yi. An miƙa gawawwakin mutanen tare kuma da motocin zuwa hannun hukumar 'yan sanda a shiyar Toro da ke jihar Bauchin. Hakanan ma a jihar Kebbi mutane 35 ne suka rasa rayukansu a ranar Laraba a wasu haɗura guda biyu da suka afku a tsakanin 26 zuwa 27 ga watan Maris, a cewar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar. Babban kwamandan hukumar a jihar Yusuf Haruna Aliyu ya ce an samu nasarar ceto mutane 40 daga haɗarin. Ya ƙara da cewa hatsarin ya faru ne a tsakanin wasu motoci guda uku waɗanda ke ɗauke da mutane 75 a cikinsu. Ya ƙara da cewa an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti a Jega da kuma Kalgo. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati sun damƙe mutane 23 da suke zargi da damfara ta intanet. A saƙon da EFCC ta wallafa a shafinta na Twitter, an kama mutanen ne a jihar Enugu bayan bayanan sirri da aka samu. Jami'an sun kuma gano wasu motoci guda shida. Wato jami'an sun kuma gano wasu motoci guda shida na ƙasaita ƙirar Benz, wato ƙirar Mercedes da Toyota da Lexus da kuma a hannunsu. Sauran kayayyakin da aka gano sun hada da wayoyin hannu guda 43 da kwamfutoci 11. Hukumar ta ce za ta tasa ƙera mutanen zuwa kotu da zarar an kammala bincike a kansu. Jami'an tsaro da ke aiki na musamman domin kula da kan iyakokin ƙasar nan wajen hana satar shiga da haramtattun kaya sun koka akan rashin biyan su kuɗaɗen alawus alawus na aiki. Ma'aikatan sun koka ne tare da yin kira ga waɗanda lamarin ya shafa a kan su taimaka a biya su haƙoƙinsu. Ɗaya daga cikin ma'aikatan da kafar yaɗa labarai ta BBC ta tattauna da shi amma ya nemi a sakaya sunansa, ya ce suna matuƙar wahala a aikin. Jami'in ya ce ma'aikatan da ke aikin tsare kan iyakokin Najeriya sun sanya idanu tare da hana shigar da haramtattun kayayyaki da mutane ba bisa ƙa'ida ba. Sun haɗa da sojoji da jami'an hukumar hana fasa ƙwauri da kuma jami'an shige da fice har ma da jami'an hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS. Ya ci gaba da cewa muna wahala sosai a wannan aiki da muke yi na shugaban ƙasa, don har yanzu ba a biya mu ba tsawon shekara guda, wato tsawon shekara guda da watanni 4 kenan.
'Yan Najeriya miliyan 64 da ɗoriya ne aka kiyasta cewa suna fama da matsalar ƙarancin abinci, a cewar Hukumar Samar da Abinci ta Duniya. Hukumar ta ce mutum miliyan 170 a faɗin ƙasashe 19 ba su da isasshen abinci. Ƙasashen da suka fi fuskantar wannan matsala sun haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso da Guinea da Chadi da Saliyo da Kamaru da Liberia da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Togo da Guinea Bissau da kuma Najeriya. A wani rahoto da hukumar ta fitar akan ƙarancin abinci, ta ce ƙarancin abinci a Najeriya ya ƙaru daga kaso 29 zuwa 32 a cikin watanni 3 da suka gabata. Ta ce matsalar ƙarancin abinci da cimaka a Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma na kawo cikas na ga kyakkyawar rayuwa ga al'ummomin ƙasashe da dama. A nan kuma Amurka ta ƙara yawan kuɗin da take karɓa daga masu neman takardar izinin shiga ƙasarta ga masu son zuwa yawon buɗe idanu da kuma karatu. A wata sanarwa da ma'aikatar hulɗa da ƙasashen ƙetare ta Amurka, Najeriya ta ƙara yawan, wato Amurkan ta ƙara yawan kuɗin masu neman takardar shiga ƙasarta zuwa dala 185 daga dala 160. Sanarwar da aka wallafa a ranar 28 ga watan Mayu ta ce ƙarin zai fara aiki ne tun daga ranar 30 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Hakanan an yi ƙarin kuɗin akan wasu masu neman takardar shiga ƙasar domin waɗansu abubuwa na daban irin su aiki da kuma zuba jari. Amurka ta ce ta yi hakan ne domin inganta yadda take bayar da takardun shiga, wato yadda suke bayar da takardun shiga ƙasarta ga baƙi da kuma 'yanci rani. Hakanan kuma sanarwar ta ce an yi kira ne ta hanyar la'akari da, wato an yi ƙarin ne ta hanyar la'akari da kuɗin da ake kashewa wajen samar da takardun. Nan kuma shirin namu zai ɗan dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kimanin 'yan Najeriya 30,000 da ke neman diyya akan malalar mai a yankin Niger Delta, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku ɗan dangwale ta, wato ku ɗan dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, kuma nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Nan kuma shirin namu zai ɗora inda alƙalai a kotun kolin London suka soma sauraron ƙarar da za ta tantance ko kusan 'yan Najeriya 30,000 suna iya neman diyya daga babban kamfanin mai na Shell saboda irin barnar da malalar mai ta yi musu a shekarar 2011. Al'ummar yankunan da ke gaɓar ruwa a jihohin Bayelsa da Delta sun ce filayensu sun lalace matuƙa sanadiyar malalar man. Wani hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta London ta yanke tun da fari ya ce an ɗauki lokaci mai tsawo wajen shigar da ƙarar tun bayan afkuwar lamarin. A ƙarƙashin dokokin Ingila, mai ƙara na iya neman diyya akan ɓarnar da aka yi wa dukiyarsa, amma kar ya wuce shekaru 6 da faruwar ɓarnar. Kimanin gangar mai 40,000 ne ya malale a cikin teku, abin da ya sa ya zama malalar mai mafi girma da aka taɓa samu a Najeriya. Al'ummar sun yi iƙirarin cewa lamarin na ci gaba da haifar musu da ɓarna ga filayensu da kuma ruwan shansu, don haka ya kamata a ƙyale su su nemi diyyar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar Saudiyya ta ƙwace tan 5 na naman kaji da ya lalace a wani gidan ajiye kayayyakin abinci da ke birnin Riyadh.
Hukumar ta tabbatar da cewa gidan ajiyar kayan abincin ya saɓa wa ƙa'idoji masu yawa, ciki har da yin ƙarya na sayar da kayayyakin da suka lalace, inda ake sake wa naman kajin mazubi tare da sanya musu sabbin kwanan wata na lalacewa. Haka kuma hukumar ta ce gidan ajiyar ya saɓa wa dokokin lafiya da amfani da ma'aikatan da ba su da takardun shaidar karatun lafiya. Hukumar ta ƙasar Saudiya ta kuma rufe gidan ajiyar tare da lalata duk kayayyakin da ta ƙwace. Hukumar ta ce tana gudanar da wannan aiki ne tare da haɗin gwiwar hukumar gudanarwar birnin Riyadh da ma'aikatar kasuwanci da ma'aikatar walwala da ci gaban jama'a da kuma zakka da haraji ta ƙasar tare kuma da hukumar fasa ƙwauri ta ƙasar. Haka kuma hukumar ta yi kira ga kwastomomi da su kai rahoton duk wani shigo wato duk wani abu da aka shigo da shi ko kuma kamfanin da ya sayar musu da kayayyakin da suka lalace. To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan sanda a Senegal sun harba hayaki mai sanya hawaye da kuma gurneti domin tarwatsa masu zanga-zanga a Dakar, babban birnin ƙasar, gabanin fara shari'ar jagoran 'yan adawar ƙasar Ousmane Sonko akan zargin ɓata suna da ake yi masa. Hukumomi sun haramta zanga-zangar da mutane ke yi na nuna goyon baya ga Sonko a daidai lokacin da ake sake gurfanar da shi a gaban kotu a Alhamis, wato Alhamis ɗin nan. Sai dai jam'iyyar adawa ta yi watsi da hakan, inda ta ce babu abin da zai hana ta yin zanga-zanga. Ana zargin Mr. Sonko da ɓata sunan ministan yawon buɗe idanu Mame Mbaye Niang saboda zarginsa da ya yi da almubazzaranci. Mr. Sonko ya musanta zargin da ake yi masa. Idan aka same shi da laifi, za a haramta masa tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. An yi ta samun rikici a biranen ƙasar da dama tun bayan fara shari'ar Mr. Sonko a ranar 16 ga watan Maris. A makon da ya gabata, shugaba Macky Sall ya buƙaci 'yan sanda da su ɗauki matakin da ya dace domin tabbatar da tsaro bayan ƙazamar zanga-zangar da ake ci gaba da yi. Ana kyautata zaton cewa mutane da dama ne suka mutu bayan da jiragen sojin Amurka guda biyu suka yi hatsari a jihar Kentucky da ke Amurkan. Hatsarin ya faru ne a tsakanin jirage guda biyu, ya kuma janyo jikkatar mutane da dama. Gwamnan jihar ta Kentucky, Andy Beshear, ya ce ya kaɗu da jin wannan labari. Kafofin sada zumunta sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 agogon ƙasar, inda ake tsammanin cewa mutum tara sun mutu. Lamarin ya faru ne a lardin Trek kusa da wani sansanin soji. Rahotanni sun bayyana cewa jiragen sun yi hatsari ne a yayin wani horo da suke samu. Daga fagen wasanni kuma, Anthony Joshua ya ce yanzu ne lokaci mafi hatsari da wani zai dambace da shi, inda ya ce damben boxing ajin masu nauyi na cikin wani mawuyacin hali. Dan damben boxing ɗin mai shekaru 33 zai dambace da ɗan ƙasar Amurka Jermaine Franklin a filin wasa na O2 Arena a birnin London a ranar Asabar ɗin nan. Rabon Joshua da shiga da'irar boxing tun bayan da ya sha dukan kawo wuƙa a hannun zakaran damben boxing na yanzu Alexander Usyk a watan Agusta. Joshua ya bayyana farin cikin damar da ya sake samu ta fafatawa a filin dambe, inda kuma ya bayyana mamakin yadda har yanzu masu riƙe da kambun damben boxing a ajin masu nauyi ba su gwabza ba har yanzu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta soke karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da Indonesia ya kamata ta gudanar a bana. Ƙasa da watanni 2 ya kamata a fara wasannin. Hakan ya biyo bayan dakatar da bikin raba jadawalin wasanni tun a ranar Juma'ar da ta gabata a birnin Bali. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Indonesia ta ce an tilasta FIFA ta soke gasar daga ƙasar bayan da gwamnatin Bali ko kuma gwamnan Bali Wayan Koster Ya ƙi karɓar baƙuncin tawagar Isra'ila. Tun da fari an tsara buga ƙasar, wato buga ƙasar kuma gasar cin kofin duniya ta matasa a Indonesia daga ranar 20 ga watan Mayu har zuwa ranar 11 ga watan Yunin shekarar da muke ciki. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.